Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'la. Karatunmu na baya mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 8. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, sannu ƙuri'uka falatansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. Allah ce za mu sauƙaƙe maka zuwa ga isa ga kowane irin sauƙi, ga kowace irin nasara. Alƙawari ne da Allah ya alƙawarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya cika mishi. Kuma alƙawari ne da Allah ya alƙawarta ma dukkan wanda ya yi imani ya kiyaye dokokin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amuransa. Duk abin da ake tinkara, Allah zai share mishi hanya zuwa ga nasara. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa dhakkir, kai wa'azi, ka tunasar, ka faɗakar, inna fa'ati dhikra, in faɗakarwan zai yi amfani. Waɗansu malamai suka ce wannan in ba shar'iyya ba ce, in ce da take zuwa da ma'anan is. Fa dhakkir if nafa'ati dhikra, kai wa'azi don wa'azin zai yi amfani. Waccar ma'anan kaga tana ba da in ba zai yi ba to kar ka yi kenan. To wadda suke da wancan fahimtar sai suka ce fa zakir in nafa'ati dhikra tana gurbinta. Haka Malam Muhammadu Aminul Shankiti ya tafi cewa kai wa'azi in zai yi amfani. To amma an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka ne saboda akwai waɗanda an riga an ɗebe mishi tsammanin da su yi imani, irin su Abu Jahalin, an riga an sanar da shi ba da su yi imani ba. Shine a Suratul Baqara ai ake cewa sawa'un alaihim.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Jayyid. Innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, sawa'un alaihim, daidai ne gare su, daidai ne a kansu, a anzartahum, kayi musu gargaɗi, am lam tundirhum, ko baka gargade su ba, la yu'minun, ba da su yi imani ba. To kaga kenan akwai waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba.
Suka ce to su ne Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa zakir in nafa'ati dhikra. Idan wa'azi ne gama gari da za a yi makowa, a yi makowa, don wa'azi zai amfanar da dukkan mu'mini. In ma wani bai ji ya amfana ba, ai mai wa'azin sai ya amfani kayansa. To amma waɗanda aka riga kalmar azaba ta tabbata a kansu, to kaga su ba za su yi imani ba, wallahu a'lam. To amma dai shaƙiyanci ya kai ƙarshe a ce har kai kana cikin waɗanda ko an yi wa'azi ba za ka yi imani ba. Ya rashin rabo ya kai rashin rabo. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce kai wa'azi don wa'azi na amfanar mu'min. Shi ma shi wa'azi yana taɓa zuciyar wanda ya yi imani. Ko ba komai a ce mishi Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dole ya natsu ya ji abun a jikinsa in dai ya yi imani da Allah. Su ne alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Wallazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, duk mu'mini sunan Allah na shigowa to sai ya taɓa zuciyarsa. Allazina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah aka innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah, Allah ya ce iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta kada. Don an zo da babbar magana. Idza dhukira Allah, idan an karanta alqur'ani. Idza dhukira Allah, idan an musu wa'azi da maganar Allah. Idza dhukira Allah, in an musu wa'azi da ayoyin Allah. Idza dhukira Allah, in an musu wa'azi da sunnar Manzon Allah. Wajilat qulubuhum, Allah ce sai zuciyarsu ta kada. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ya ce ga Allah suke dogara. To dukkan mu'mini wa'azi yakan amfani shi. Amma ran da aka ce kai ka zama a maka wa'azi ko kar a ma wa'azi duk ɗaya, to rayuwa kuma ai ta gama zuwa ƙarshen lalace. Rayuwa ta gama zuwa ƙarshen lalace. Allah ya tsare. Allah ya ce sai ya zakaru mai yaksha, da sannu zai wa'asta, zai faɗaku, zai wa'astu mai yaksha, wadda yake tsoron Allah. Allah ya ce kai wa'azi. Wadda yake da tsoron Allah, Allah ce zai wa'astu, zai ɗauki izina. Wani wa'azi zai ji kawai, yana jin wa'azin nan kafin ya kai ƙarshen abin da yake ji, wallahi ya tuba ya gyara rayuwarsa. Sai ya zakaru man yaksha. Allah ya ce da sannu in dai ana wa'azi mai tsoron Allah, Allah ya ce zai kiyaye ya wa'astu, ya zam ya ɗauki hanya. Wani shirka yake, idan aka yi wa'azi ya ji wa'azi sai ya daina. Wani kafirci yake yi, zai ji wa'azi ya daina. Wani bidi'a yake yi, sai ya ji wa'azi ya daina. Wani zine yake yi, in ya ji wa'azi sai ya daina. Allah ya ce ka yi wa'azi. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ka yi wa'azi, wa'azi yana amfanar da mu'mini. Sai ya zakaru man yaksha, mai tsoron Allah zai wa'azi. Saboda ka daga lokacin da kaga wa'azi ana yi ko a jikinka, to malam ka binciki kanka. Duk lokacin da ka ji ana wa'azi kai ko a jikinka, ka binciki kanka. Wani ko a social media ne, idan ka ga yayi cutting wani makta, wani ɗan bidiyo na wani malami ya sa a shafinsa, to ta shafi wani ne. Kun gane magana?
Ba wai a'a a kansa ba ne, a'a, wannan saƙon akwai wadda yake so ya ma martani da abin da malam ya faɗa, amma shi ba ya sa ba ne don kansa. Asali ma bai sauraron malami, amma dai tun da ya faɗi abin da yake da interest a kai, to zai ɗauko ya saka saboda ya yi habaici da wani ma wani da wannan, amma ba don wa'astuwa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Duk wanda zai amfani wa'azi da za ka sa a shafin kai, ka fi kowa amfani. Ya zam ka saka ne don kanka, sai wani ya amfana. Jama'a, mun fahimta? Abu na farko kanka, sai wadda zai isa zuwa gare shi. Allah ya ce to mai tsoron Allah yana wa'astuwa. Wa yatajannabuha al-ashqa. Allah ya ce shaƙi maras rabo shi kuma zai nisance ta, ma'ana zai nisanci wa'azin. Zai nisanci wa'azin. Duk irin waɗannan wa'azuzzuka da kake ji ake yi a cikin anguwa da sauransu, akwai waɗanda kawai ba yadda suka iya ne, amma har lasfikan disturbing ɗinsu yake yi. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai waɗanda kiran sallah wannan da ake, wallahi ba su so. Ba su so, ana damunsu. Wai ta jannabu hal ashqa. Wai ta jannabu hal ashqa. Allah ce wa'azi da faɗakarwa maras rabo shaƙi zai nisance shi. Shi mai rabo, inda rabo a rayuwarsa da dacewa, wallahi malam, ko kai mutumin banza ne, kar ka dinga rabuwa da wa'azi. Karka dinga rabuwa da sauraron wa'azi da nasiha da faɗakarwa. Karka dinga nisanta. A zo dai a yi tai, ka ji, ya taɓa ka, ya ji, rana ɗaya sai Allah ya datar da kai. Amma in ka nisance shi, ba a ma faɗa, ba a jan hankalinka, ba a maka wa'azi, ba a maka nasiha, to baka san yaya abin zai kasance. Wa yatajannabu hal ashqa. Baka ga mutanen Annabi Nuhu ba? Shi in yana wa'azin toshe kunnen su suke, su sa rigunansu su rufe fiskokinsu, tufafinsu su rufe fiskokinsu, su sa yatsunsu su toshe kunnuwansu, ba da su ji ba, ba da su gani ba. Ba sun nisance shi ba? Yanzu sun yi nadama ko ba su yi ba? Sun yi. Mutanen Annabi Hudu haka suka gaya mishi, sawa'un alaina a wa'asta.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Ƙalu suka ce sawa'un alaina, mu fa daidai ne gare mu, a wa'asta, Annabi Hudu, kayi wa'azi, am lam takun minal wa'izin, ko ba ka yi? Suka ce mu duk ɗaya. Ana yi ko ba a yi? Suka ce duka ɗaya. Ba sun nisance shi ba? To haka ne. Shi yasa yana daga cikin abu mafi banƙaye da Alƙur'ani, mu'ujizar da Alƙur'ani ke da shi. Duk wani salo da zaka zo da shi, in dai Alƙur'ani ne, sai ya zo maka da wadda suka sha gabanka. Ƙalu suka ce mishi sawa'un alaina. Wannan ba ga su ga Annabi Hudun ne, ba wai wani a gefe ne ake gulma ba. A wa'asta am lam takun min alwa'izin, kai wa'azin ko kar kai, suka ce mishi duk ɗaya. To kaga yanzu kai da zaka koma gefe kace ni wa'azin malam wannan nan ba na so, ai kai dan ƙarami ƙarami ne. Tunda a gefe zaka faɗa, a gefe ne. To kaga su waɗancan ai manyan kenan. Alƙur'ani kenan. Idan ƙiyamun laili kake yi, sai ka ji su inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adana min sulusayil laili.
إن ربك يعلم تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wa ta'ifatun minan. Allah ya ce to ga annabi da sahabbai, in an tashi ƙiyamun laili, a yi rabin dare, a yi 1 over 3 na dare, a yi 2 over 3 na dare. Kaga ai manyanka suna ci. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu, sai ya ce wa ta'ifatun minal ladina ma'ak. To haka alqur'ani yake, ga zaburarwa, ga zaburarwa, eh, ga zaburarwa. To wadda zai nisanci alqur'ani, Allah ce sai wadda ba shi da rabo. Shi yasa yana daga cikin rashin rabo babba a rayuwa da za ka ma kanka lissafi shine a ce baka da alaka da ƙur'ani, baka da alaka da ƙur'ani, baka da lokacin ƙur'ani, baka da lokaci na ƙur'ani. Wani labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji. Labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji. Zai ji wancan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30. Wani zai ji na safe, ya ji na rana, ya ji na yamma, kamar sallolin farilla. Amma a wannan awa 24 san ba shi da minti 31 na alƙur'ani. Ba shi da minti 31 na alƙur'ani. Eh, haka ne? Eh, to ka watsar da shiriri ta ka riƙe gaskiya. Eh, labarai kam na jihar kuma ya ishe ka. Labarai na jihar kuma ya ishe ka. Eh. Allah ya ce allazi yasla naral kubra, wadda ba waye ta jannabu hal ashqa ba, zai nisanci wa'azi wadda yake mafi shaƙi, marasa rabo babba. Allah sai ce allazi yasla naral kubra, wadda zai shiga wuta mafi girma. Zai shige ta ya ƙonu ya gasu. Allah ya ce a cikin wuta mafi girma. Ba wadda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi da ayoyin Ubangiji ya bijire. Allah ce ba wadda ya fi zalunci. Waman aslam ko mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi a faɗakar da shi da ayoyin Ubangijinsa sannan ya bijire. Allah ce ba wanda ya zalunci, zaluncinsa ya kai wadda yake haka. Ai ko iyayenka ne suka ma faɗa ka bijire, baka kyautata, balle mahaliccinka. To Allah ya ce makomarsa allazi yaslan naral kubra, zai shiga wuta mafi girma. Allah ya tsare mu. Thumma la yamutu fiha wala Yahya, sannan ba zai mutu a cikin ta ba kuma ba zai rayu ba. Ba mutuwa ba rayu. Allah ya tsare mu. Wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wana ɗau ya maliku, ‘yan wuta za su yi kururuwa, su ɗaga murya, su yi kira ya maliku, da su ce ya maliku. Maliku shine babban jami'i da yake kula da jahannama. Shine mala'ikan da yake kula da wutar jahannama. Duk sauran ma'aikatan suna ƙarƙashinsa, masu shigar da mutane, masu jefa mutane, akwai wadda watsa su ake fakubu-kibu, masu duka. Wana ɗau ya maliku, ‘yan wuta da su yi kira su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ka roƙa mana Allah ya kashe mu gaba ɗaya. Kada sai ce musu innakum makithun, ce zaman dirza ku yi wuta, ba kisa.
Yadda ɗan adam ke da bala'in son rayuwa, yau ya je yana roƙon alfarmar a kashe shi, kaga ai waje yayi waje. Wallahi duk ba wani abu ba ne, ƙin gaskiya ne. Ƙin gaskiya ne. Ƙin wa'azi ne, ƙin karɓan gyara ne, ƙin gyarawa ne. Qala innakum makisun laqad ji'nakum ko?
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'nakum bil haqq, ya ce hakika mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan ku game da gaskiyar masu kinta ne, masu kin gaskiya ne, masu kin gaskiya ne, ba sa son gaskiya. To haka ne. Shi kuma wa'azin nan juyawa yake, duran da kaga abu ya juyo ta kanka, gobe zai juyo ta kan wayannan. Musulunci ba wadda ba a yi mishi wa'azi ba. Baka jin ana ya ayyuhan nabiyyu taqillaha? Juyawa ne. Yau idan ayoyin suka tinkari waɗancan sai ka ji kaman da su kawai ake yi. Ran da suka juyo kanka sai ka ji ana ga ka ƙato baka taimakon mamanka. Haka ne ko ba haka ba? Wadda ya shekara 20 a duniya har yau bai fara ɗaura wa mamansa zani ba, ya shirya zaman lafiya a rayuwa? To haka ne, wata ran kuma sai ka ji wa'azin ta kanka ne ana ta karanto wa wasainal insana bi walidayhi ummuhu kaza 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 kaza. To shi haka alqur'ani yake. Saboda haka duk ayar da ta zo sunkuyawa ake kawai ta wuce. Kowa ya tarina shi. Kowa ya tarina shi. To kuma ai wa'azin kenan. Babu wani shafiffe da mai. Haka ne. Sai a zo kan mata, fassalihatu qanitatun hafizatun lil gaibi, mata masu biyayya wa mazajensu, masu bin dokokin mazajensu, masu kaza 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 kaza. Sai a dawo kan maza masu kula da matansu, masu sauke hakkin matansu. Sai a dawo kan 'ya'ya, sai a dawo kan iyaye, a dawo kan shugabanni, kowa. To haka wa'azin yake. To duk wanda yake gaskiya sai yayi nadamar kin gaskiya. Duk wanda yake gaskiya sai yayi nadamar kin gaskiya. Duk wanda yake gaskiya sai yayi nadamar kin gaskiya. Zai ce musu laqad ji'nakum bil haqq, haqiqa mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan ku makiya gaskiya ne, ba sa son gaskiya. To abin da ya jefa su kenan. To Allah ya ce thumma la yamutu fiha wa la yahya, sannan ba za su rayu a cikin, ba za su mutu a cikin wuta ba, kuma ba za su rayu ba. Ma'ana dai mutuwa ba mutuwa, rayuwa kuma ba rayuwar arziki da za a kira ta rayuwa. Kullum rayuwa a cikin wuta, ina rayuwa? Kaga wannan rayuwar ai mutuwa ta fi ta sauƙi. To babu. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya ce qad aflaha man tazakka. Allah ya ce haƙiƙa ya rabauta, ya dace, ya yi nasara. Allah ya ce man tazakka, wanda ya tsarkake kansa. Dama duk ba kira ake akan tsarkake kai ba. Da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi
والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب.
wa yuzakkihim
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ɗaya daga cikin aikin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine tsarkake bayin Allah. Tsarkake bayin Allah, a karantas da kai addini, a yi tarbiyyarka, ka zan mai imani, ka zan mai kyakkyawar aƙida, ka zan mai kyakkyawar zuciya, ka zan mai kyakkyawar manufa, ka zan tsaftatacce tsarkakakke. To na daga cikin manufar shar'anta shari'a. Allah ce kad aflaha man tazakka, ya rabauta wadda ya tsarkaka. Ina jin a suratu shamsi ne nan ma ya ce kad aflaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Kad aflaha man zakkaha, Allah ya ce hakika ya rabauta wadda ya tsarkake ta ransa, ya zan mutumin kirki, mai kyakkyawar aƙida, mai kyakkyawar manufa, zuciya wankakkiya. Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ya taɓe ya halaka wadda ya turbuɗe ta da kafirci ko shirka ko saɓon Allah. Allah ya ce ya taɓe. Duk wanda kaga yana kyautatawar, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Duk wanda kaga yana gyaruwa, yana gyaruwa ne wa kansa. Kayi ƙoƙari kowane ɓangare, kowane ɓangare ka zauna ka yi nazari, ka kalli kanka, ka kalli matsalolinka, ka dubi hanyar da za ka bi ka warware su. Haka ake yi. Idan kana magana kai makaryaci ne, kar ka jira wani ya zo ya ce ma ka ji tsoron Allah ka daina ƙarya. Kai lokacin da kake ƙaryan ka sani. So ka zauna ka duba kanka, don Allah ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta. Qad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkaka. A can ya ce wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. To kai tunanin ya za a yi ka bar ƙaryar. Ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka duba shine wace riba kake ci in kai burge mutane kake yi. Kai ne kawai baka sani ba, dukkansu sun san kai makaryaci ne. Ai yana daga cikin wautar mutane, akwai wadda yake bin kan mutane ya gaya musu ni makaryaci ne? Ai gano shi ake yi. Haka ne, idan an ce mutum annamimi ne ko magulmaci ne, zuwa yake tara mutane ya ce musu ni magulmaci ne, surutan ka da a gane ka. So idan ka ɗauka kuma kana zaune da mutane wai kai ba a san ka ba, to ka yaudari kanka. Yadda kuke taruwan nan, in kai marowaci ne kowa ya sani, ba ka ce musu kai marowaci ba ne. In kai mai son kai ne, haɗamamme ne, kowa ya sani. Inda za a kawo wani abu kafin ka sa hannu, wallahi tsakanin su kowa ya san wani in ya zo biyu zai ɗauka, ba zai ɗauki ɗaya ba, kowa ya sani. Amma haka ne ko ba haka ba ne? To Alhaji Aliyu, kai yanzu da ka gano mutane, kana jin su ne ba su gano ka ba? Ai ba wanda yake bin kan mutane ya gaya musu. Idan mutum yana ɗauke-ɗauke a cikin gida ko a tsakanin mutane, shi yake bin mutane ya ce musu ina ɗauke-ɗauke? A'a. So yadda kaga ka san mutanen gidanku, haka mutanen gidanku sun san ka. So in ka ɗauka ba su san ka ba, ka ɓata lokacin ka ne. Kawai kowa ana kallon shi da abinsa ne. Ka san wani ana tare ba shekara da shekaru, wai kuma ba a fahimce shi ba. Ba fahimce ka ba? An fahimce ka. An fahimce ka. Eh, Akwai wadda ko zama ake yi, in ya zo ya zauna, an san inda zai ga wani abu na sayarwa na buƙata, zai kira a saya wa mutane. Su mutane sun sani ko ba sani ba? Sun sani? Sun sani, Malam Kusi. To matsalar da mutanenmu suke samu, shi fa ya fahimci kowa kuma yana ma kowa kallon da, amma shi yana ganin shi zai matse da shi ba a san shi ba, a an san ka. To ka zauna ka yi nazari, ka zauna ka yi nazari. Kuma ai Malam Guya ba ai za ka lura yanzu akwai lokacin da kana zaune, wani sai kun haɗu ya ce ranar na wuce ka a waje kaza, amma kai baka gan shi ba. Ka lura? Wallahi kai ma inda kake zuwan nan ana ganin ka. Wallahi ana ganin ka. Wallahi ana ganin ka. Saboda kuna zaune, wani zai zo ya wuce a gun mutum biyu ko uku sun ga wucewan shi, kai baka gani ba. Wallahi inda kake zuwan nan ana ganin ka. In kuma kai kana ganin ba a ganin ka, to rayuwa ce baka fahimta ba. Rayuwa ce baka fahimta ba. Yadda kake ganin mutane suna ganin ka. Kawai ka gyara, ka gyara. Eh, ka gyara, ka gyara. Eh, duk waɗannan mutane da ka gani a kurkuku a rufe, akwai waɗanda tsautsayi ne ya hau kansu. Su masu laifin wadda suka yi laifin, ba wadda yake jima kansa a ranar inda ya san zai yi laifin a kama shi zai je yi laifin. Kana fahimta? Kawai ya gama aunawa ne 100% ba matsala. Yana taba abin wani sai ji an yi ihu. Bai san wadda ya yi ihun shi yana kallonsa ba. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kawai a ranar sai ta tashi. Wadda ya ganshin yana nan daga wundonsa na hangensa, shi yau bai san ana kallonsa ba. To ka zauna ka duba al'amuranka na gyarawa ka gyara. Wallahi damar da muke da ita, wannan rayuwa da muke, wannan rayuwa da muke yi kafin ta ƙare ba ƙaramin arziki ba ne. Ba ƙaramin arziki ba ne. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya mana. Allah ya sa mu yi amfani da damar. Allah ya ce, thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Qad aflaha man tazakka. Haƙiƙa ya rabauta wadda ya tsarkaka, wadda ya tsabtace imaninsa, wadda ya tsabtace aikinsa, wadda ya tsabtace halayensa, ya rabauta, ya rabauta. Wa zakara isma rabbihi fa salla, ya kuma ambaci sunan ubangijinsa ya tsaya yayi, ya dage, ya tsaya yayi sallah. Wa zakara isma rabbihi shine ya tuna Allah. Wa zakara isma rabbihi, ya ambaci Allah. Wa zakara isma rabbihi, ya tsaya yayi addini. Fa salla, ya tsaya yayi sallah. Yana da alaka da Allah kuma ya tsaye da sallah. Allah sai ya ce, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce, a'a, kuna fifita rayuwar duniya. Kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Ba fa neman duniya ne matsala ba, fifita ta akan lahira shine matsala. Wata harka ce da za ka yi, Allahu akbar. Wata harka ce da za ka yi gaba ɗayanta shekara 30 ne ko 40, gaba ɗaya ka yi har an sallame ka. Amma a kan wannan sai ka yi watsi da lahirarka. To inda matsalar take shine fifita rayuwar duniya a kan lahira. Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah.
يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Allah ce su ne waɗanda suke fifita rayuwar duniya akan lahira. Inda matsalan yake kenan. Fifita rayuwar duniya akan lahira. Fifita rayuwar duniya akan lahira.
Fifita rayuwar duniya akan lahira. Kalla bal tuhibbuna al'ajila.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Kalla bal tuhibbuna al'ajila. Allah ya ce a'a, kuna mugun son duniya. Wa tadharuna al'akhirah. Allah ce kuna watsi da lahira. Idan bacin rai ne, bacin ran lahira shine bacin rai. Duk matsalolin da ka gani a duniya wallahi wasa ne in an hada su da na lahira. Idan jin daɗi ne, jin daɗin lahira shine jin daɗi. Duk jin daɗin da ka gani a duniya wasa ne in an hada shi da lahira. Kalla bal tuhibbuna al'ajila. Allah ya ce kuna fifita al'ajila, ita ce duniya mai saurin karewa, wa tadharuna al'akhira, sannan kuna watsi da lahira. A wata sura ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila.
هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata. Allah ya ce kaga waɗannan suna fifita al'ajila, ita ce rayuwar duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ce sun yi watsi da wani ini mai nauyi da yake jiran su a baya, shine lahira. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila, suna tsananin son duniya, suna fifita rayuwar duniya mai saurin karewa. Wa yadharuna wara'ahum, suna watsi da abin da yake bayansu, suna watsi da abin da yake bayansu na yawman thaqila, wani ini mai nauyi, shine lahira. To kaga duk inda Allah ya ambaci duniya yayi zargi, zaka ga neman duniyar na alaka da watsi da lahira, ko fifita ta akan lahira, inda matsalar take. Ita kuma duniya, duk yadda mutum ya kai da dabara da wayo da duk abin da zai yi, ba za ta taɓa maka lasting ba, ba za ta yi. Ka tsaya ka zage dantse, haka annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ka zage damtse, ka nemi taimakon Allah, ka nemi duk abin da zai amfane ka, an baka dama. Amma kar ka yadda wannan abun ka fifita shi akan lahirarka. Fifita shi akan lahira shine watsi da lahira a kansa, sakaci da lahirarka, sakaci da addininka a kansa, sakaci da addininka a kansa. Kar ka yi wasa da addininka. Allah ya baka dama, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya ce ka yi riko da kasonka na rayuwar duniya. Duk abin da Allah ya halatta maka, ya baka dama, ka nema, ka nema, ka yi amfani da kayanka, ka yi amfani da kayanka, amma kar ya shagaltar da kai ga barin lahira. Kar ka yadda zaman ofis ya hana ka fita sallah. A kar ka yadda don kana zaune a shago a kantinka, wai a ce kai sallah ba za ka shiga jam'i ba, dai ka zauna a bakin shago. A kar ka yadda. Tsautsayi ne, digirgire ne, wallahi digirgire ne. Mugun bari da ka yi. Karka yadda ka fifita ta. Ita duniya tana da waɗansu matsaloli guda uku. Matsalar farko shine ita ba abin da za ka samu ta warware maka matsalolinta. A ce wani yanzu ya kai matakin da ransa baya ɓaci. Yawwa! Ba zai yiwu ba. Wallahi yadda kake ɗinnan, yadda kake ɗinnan kake ganin kanka, wallahi inda a tona kafi wani mai kuɗin garin ku kwanciyar hankali. Damuwa da kake ciki na damuwa, wallahi naka da sauƙi akan na wani mai kuɗin jihar ku ko kuɗin ƙasan ku, wallahi.
Damuwan da yake kirjinka, wallahi da ka samu mai sauƙi ne akan damuwar da yake ƙirjin gwamnanku ko damuwar da yake ƙirjin shugaban ƙasanku. Wallahi da gaske. Ita tsarinta da Allah ya yi da fasalin duniya ba a mata tsarin da wai wani zai zo ya ce wai yanzu ya zama free ba. Yawa, sai dai kwana ɗaya, biyu, uku ka sarara. Yawa, ka zo ka koma. In an yi wata ɗaya, biyu, uku ka sarara. In an yi ka koma. In an yi wannan a shiga wannan. Amma ce ka isa wani matakin da yanzu shi kenan bye bye matsala. A'a. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin matsalarta. To wadda shi bai fahimta ba gani yake yi idan ya samu duniya kamar ba shi ba matsala. A'a. Samun duniya ko arziki ne dama ne na ka yi abun da wadda ba yi da shi ba zai yi ba. Amma yadda matar talaka za ta ɓata mai rai, haka matan mai kuɗi take ɓata mai rai. Yadda ɗan talaka ke ɓata wa babansa rai, haka ɗan mai kuɗi ke ɓata wa babansa rai. Bambancin shi ne, shi mai kuɗi na da dama in masallaci ne ya yi, in taimakon marayu ne ya yi, in wani wakafi ne ya yi, to talaka bayi da shi. Amma ba wai ya shafi ɓangaren ɓacin rai ba ne. Jama'a mun fahimta? Eh. Abu na biyu shine ita duniya ko ka yi abin da ya dace ko kar ka yi, in dai dama ce za ka tafi ka bar dama. E, wannan yana daga cikin abun da duk wanda bai fahimta ba yake wahala marayuwar duniya. Kaga ritaya? Duniya takan yi ritaya wa mutane. In dai abu na duniya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mal'una, mal'unun mafiya illa zikirallahi wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Annabi ya ce kun ga duniyar nan la'ananniya ce, la'ananne ne abin da ke cikinta. Sai ya ce sai abin da yake da alaka da Allah, ambaton Allah, ko mai karantaswa ko mai neman ilimi, wato duk abin da ke alaka da Allah wa ma walahu, da abin da ya jibance shi. Shi yasa yau inda Allah zai tada Imamu Malik da kimarsa da komai zai tashi. Tun da ya mutu ba a daina yayinsa ba, amma masu kuɗin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Amma kun gane? Likitocin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a labarinsu. Injiniyoyin da suka yi zamani da Imamu Malik yanzu ba a taɗinsu. Jama'a kuna fahimta? To in dai a harkar duniya ce, in dai a harkar duniya ce, akwai lokacin da za a rubuta ma takarda ka haƙura. In ka ƙi ka haƙura ka ga bakin walakanci. Yanzu kaga da yawa mutanenku na TikTok, da yawa TikTok ya sallame su sun ƙi su bari. Ka gane? Ko iskanci ne, in dai rayuwar duniya ne, akwai lokacin da za a sallame ka. In ka ƙi ka bari, za ka ga walakancin da baka tsammani. A harkar lahira ne mutum ake ya, shi yasa Allah ke cewa wa tarakna alaihi fil akhir. In dai harkar lahira ne, har gaba ga Allah kimar ka ba za ta ragu ba, darajar ka ba za ta ragu ba. Saboda haka duk harkar da kake yi, akwai lokacin da za a sallame ka. In ma baka sallamu ba, harkar ita za ta sallame ka. E, ka shiga TikTok ka zagi mutane, ki yi baɗala, ki yi kaza, ki yi kaza. Wata tun tana harkan fim tana yar shekara 17 ko 18, haka ta dawo. Yanzu fa suna fim ɗin da ita da sa'an yar cikinta. Yanzu ke baki gane lokacin sallama yayi ba? Baki gane ya kamata ki tattara kolinki ba? To in kika ki, sai an zo an wayi gari 'yan duniyan da suke kallon fim ɗin ma in sun ganki a fim ɗin ba za su kalla ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To harkan da za ka yi ta bulle, wallahi addini.
Kuma ka yi shi tsakaninka da Allah, ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Darajarka har a lahira ba za ta ragu ba, har a lahira ba za ta ragu ba. Amma in dai a rayuwar duniya ne, to ko shegantaka kake yi, nan gaba za a zo a daga wadda ya fi ka shegantaka a cikin ka tafi abunka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Eh, haka ko in dai ba na Allah ba ne, sai ya aishi muka ce ka yi don Allah, ka nemi yardan Allah. In ba na Allah ba ne, Allah sai ya walakanta shi. Duk su Bal'am da aka yi ta ba da labarinsu a Ƙur'ani, ai lalatattun malamai ne. Amma jama'a, kun fahimta? To haka rayuwa take. Kaga kantinka wannan da kake zama shago, akwai shekarun da in ka kai kwastoma daga bakin titi, in ya hangi shagon ya ga kai ne a shagon, bare shiga ba. Dole sai ka matsa. Amma kuma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda haka dole ka yi training waɗansu da da su zauna. Kwastoma na zuwa kawai ya ga wannan dattijon a shagon, sai ya ji bai mishi ba. To yanzu kai kana gefe kana nusar da su abin da ya kamata su yi. To in ma baka fidda kanka ba, da a fidda ka. Haka ne. Amma ka riƙe addini. Yanzu Bilal ladanci yayi, har yau yana cin zamaninsa, kuma har gidan aljanna, har gidan aljanna. Eh, walillahi izzatu walirasulihi walil mu'minin.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Izza, daraja, kima, ɗaukaka ta Allah ce, ta manzonsa ne, ta mu'minai ne. To na daga cikin harkar duniya shine ajiye ka da za ta yi, a kuma ci gaba da yi, a kuma ci gaba da yi. Babankan nan da ka gan shi yanzu shekara 60 ko 70, a lokacinsu samartakansu su ma a lokacinsu akwai 'yan iskan lokacinsu. Malam Muhammad, haka ne ko baka ba? Idan ka ga wani dottijo yanzu ko shekara 80 ya kai, inda zai baka tarihi, su ma a zamaninsu akwai irin wannan banɗararrun. Wani kashinsa ya yi fari a kabari, wani yana nan ana jika abinci a bashi kafin ya haɗiye. To haka ne. Eh, to shi yasa in dai rayuwar duniya ce, kamata shangwate dawa gefe-gefe, kar ka shiga gaba ɗaya. Eh, ka riƙe addininka, ka nemi duniyarka ta hanyar da Allah ya halatta maka, ka kuma sarrafa shi ta hanyar da ta dace, domin ka nemi rayuwa ta har abada, ita ce rayuwar lahira. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi rabon ganima da aka samu a Hunaini, sai yayi taba wa mutanen Makka da sauran ƙabilu da suke kewaye da Makka. Wannan a bashi raƙuma 10, 50, 30, wannan a bashi kaza, aka yi ta bayarwa. Sai wasu jama'a daga cikin mutanen Madina sai suka ga yaya za a zo a samu wannan ganimar kuma a rabar da ita wa mutanen Makka, sai ba su ji daɗi ba. Waɗansu sai suka yi ƙorafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ji, sai ya ce a tara su duka. Aka tara su, sai ya ce musu: a wajattum fi nufusikum ya ma'ashar al'ansar? Annabi ya ce, ashe ba ku ji daɗi ba? A wajattum fi nufusikum ya ma'ashar al'ansar fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman aslamu? Yace ashe abun ya muku zafi a rai, ba ku ji daɗi ba? Wannan kashashen abin duniya da na ɗauka na ba ma waɗannan mutane sabbin musulunta don na rarrashi zuciyarsu. Wa wakaltukum ila islamikum, ku kun riga kun kafu a musulunci, na bar ku zuwa ga musuluncinku da imaninku.
Waɗannan da suka shigo kwanan nan suna bukatan tallafi da taimako. Yace ashe abin bai muku daɗi ba. Fi lu'atin min ad-dunya, ya ce akan wannan kashashen abun rayuwar duniya, raƙumi, saniya, akuya. Ta'allaftu biha qauman aslamu, wadda na rarrashi zuciyar waɗannan mutane da suka musulunta, wa wakaltukum ila islamikum, ku na barku zuwa ga musuluncinku. Afala tardauna ya ma'ashar al-ansar? Annabi ya ce yanzu ba ku gamsu ba ku mutanen Madina, an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila rihalikum. Yace yanzu kason bai muku ba, mu ɗauki awaki da shanu mu ba su su tafi garinsu, ku kuma ku ɗauki manzan Allah ku tafi da shi garinku. Gaba ɗaya sai suka fashe da kuka, suka ce radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kasman wa hazza. Suka ce mun gamsu da kaso da Allah ya ba mu na manzon Allah, mun gamsu da wannan rabo da ya ba mu. Ya ce mu ba wa mutum akuya da raƙumi ya tafi garinsu, ku kuma ga ku ga manzon Allah, duk abin da zai faɗa ko a hanya karatu ne, sai sun zo gunku sun koya. Ya ce yanzu kason bai muku ba. Suka dinga kuka suna cewa mun yadda da wannan kaso, a ba su raƙuma da awaki, mu a bar mu da manzon Allah. To yanzu karatun da waɗannan suka ɗauka har yau gashi nan shi muke karantawa. Waɗanda aka ba su raƙuma da awakin, su ma raƙuman suna nan da awakin? Dama ta rayuwar duniya kar ka yadda. Ka tsaya ka yi amfani da damar. Ka tsaya ka yi amfani da damar. Yau ɗin nan dududu bai fi kwana 3 ba, wallahi muna sallah a masallaci a nan. Da na kalli sahu, na tuna waɗanda muka rasa a wannan sahun gaba da sahu biyun nan, wallahi ni kaɗai ina zaune. Banda liman da ya tafi, daga can dungu akwai baban Shamsu. Layin nan da wannan layin sai da na ƙirga mutane kusan guda 10 a wannan sahun da wannan sahun, kuma kowa da wajen tsayuwansa, tun da tutur suna nan a masallaci. Ga nan inda aran ma yake zaune nan wajen tsayuwan Malam Bakar kenan. Eh, buwa. Amin. Amin. Insha Allah. Tunda iya abin da za mu iya tuna su da shi mafi girma shine haɗuwar mu a sallah. Jikin inda yaron ne yake zaune a nan Malam Usman yake zama na gidan kafintoci. Ana sallan zaka gan shi da Alkur'ani a zaune a nan, a nan ko a jikin wannan. In dai an idar da sallah zaka gan shi da Alkur'aninsa yana karatu. To haka ne. An zo an yi rayuwan, an hayayyafa, an yi jikoki, an yi komai, an tafi. Allah ya sa hutu suke yi. To wannan lissafin kai ma za ta biyo kanka. Haka ne. A nan inda muke tsayuwa wajen tsayuwan Alhaji Kabiru ke. A nan tsakaninmu nan wajen tsayuwan Alhaji Kabiru ke. Nan inda wannan yaro mai abin ne yake zaune wajen zaman Alhaji ya ji kenan. Ko wata biyu shi bai wuce ba. A nan in aka idar da sallah a nan zai zauna sai ya gama askar ɗinsa a nan inda yaron nan mai ɗan farin hulan nan yake. A can inda wancan mai ɗan bulu ɗin hulan can yake gayi can wajen zama Alhaji Shitu kenan makwabci na. Nan ne wajen tsayuwansa gashi nan a nan. Duk wannan abubuwan da suka faru ne a kwanakin nan. Haka ne. To kaga wannan ai duk wa'azi ne. Duk wa'azi ne. To Allah ya ce bal tu'siruna al-hayatad dunya. Allah ya ce a'a, kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun Wa abaka, lahira ita ce mafi alkhairi, wa abaka kuma mafi wanzuwa, ita ce tabbas. In kana neman meye tabbas, lahira ita ce tabbas. Lahira ita ce mafi tabbas, mafi alkhairi, mafi wanzuwa. Rayuwa ce ta har abada. Allah ya ce inna hadha lafi suhufi ula. Allah ce to duk wannan bayanai da wa'azin yana cikin littattafan farko. Yadda muka muku haka su ma muka musu. Annabawan da muka aiko, manzannin da muka aiko, Allah ce duka mun musu irin wannan wa'azi a cikin littattafansu. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allah ce irin littafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, duk Allah ya ce mun musu wa'annan wa'azuzzuka. Wanda ya je ya ɗauka, ya ɗauka makansa. Wanda ya ajiye, ya ajiye makansa. Allah ya dace da mu. Wannan shine ƙarshen suratul A'la. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kure Allah ya yafi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.